Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na Interlink. So a baya na yi ɗan kakka muku update akan Interlink ɗin nan, amma kuma na manta ban nuna muku yadda ake creating wallet ba a ciki. Na san da yawa kawai mining suke yi, ba su yi creating wallet ba. Sannan kuma muna ta jiran su turo mana KYC, shi ma har yanzu ba su turo ba, wanda sai sun turo mutum KYC sannan zai iya yi. So bari na nuna muku yadda ake buɗe wallet a cikin application ɗin Interlink. So a nan gurin ga guri nan da aka rubuta wallet, kun gan shi a sama, to nan mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi zaka jira zai gama ɗan wannan rolling ɗin. Gashi nan ya ce maka "Welcome to Interlink wallet." So already idan kana da wallet, sai ka taɓa import, sai ka je ka ɗauko wata wallet ɗinka ka sa. To amma mu creating sabuwa za mu yi wanda ya fi. To bari na taɓa inda aka rubuta create new wallet ɗin nan, kawai sai mu creating ɗin sabuwar wallet. So gashi nan da ka taɓa zai ce ka sa wato set passcode ɗinka, wato password da zaka ringa shiga, wato lambobi guda shida. Kawai sai ka rubuta lambobinka guda shida. So bayan ka sa su sai ka taɓa next. So zai ƙara cewa re-enter passcode, ka ƙara sa wannan lambobi da ka sa, to sai ka ƙara sa su. Bayan ka ƙara sa su sai ka zo ka taɓa wajen authenticator ɗin nan, shine zai baka dama ka rinƙa buɗewa da thumbprint ko kuma da face wannan verification. So kawai sai ka taɓa next. So bayan ka taɓa next zai tafi yana creating wallet, zai kawo ka wajen thumbprint ɗinka, sai ka sa thumbprint. Shikenan, gashi nan yanzu yana creating sabuwar wallet. So gashi nan yanzu mun gama, yanzu sai mu taɓa wajen da aka rubuta continue. So wannan ita ce wallet ta Interlink wanda za ku ga gashi nan mun yi creating ɗinta ba wani ɓata lokaci. So ga wallet ɗin tasu nan, ga wajen send, ga wajen receive da future da swap da dai sauran abubuwa. So bari mu ɗan yo ƙasa mu ga coins coins da suke da shi. Gashi nan ga ITL, ga ITLG, ga Ethereum, ga Tether wato USDT kenan, sai USDT, har da su gold, su Nvidia. So ga su nan dai, har da ba ma iya wato crypto ba ne, har da sauran wato asset asset da sauran wato ya suke da suna indices. So wannan shine wallet ta Interlink. So ga wajen profile, ok, yawa sun nuna min gashi nan "Link your Interlink wallet to Interlink ID". So yanzu bari mu yi linking da wallet ɗinmu. Gashi nan na taɓa shi, na taɓa wajen accept. So gashi nan yanzu dama abun nan nake jira su kawo min, yadda za mu yi linking ɗin application ɗinmu na Interlink da kuma wallet ɗin. So gashi nan cikin sauƙi sun kamu. Gashi nan zan taɓa wajen start mining. So zai ci gaba da mining kamar yadda aka saba mining akan nan. So kun ga ya dawo da ni cikin wato app na Interlink, so wanda kuma ta cikin wallet na shiga. So yanzu bari mu koma cikin wallet ɗin. So kun ga nan ne wallet, can kuma wajen app. To yanzu mun riga mun yi linking ɗin wallet ɗinmu da kuma application ɗinmu na Interlink wanda so sai wajen recovery ɗin nan, shi kuma backup ɗin nan shine inda zaka je ka ɗauko phrase recovery ɗinka, sai ka je kai saving ɗinsu a wani guri na tsaro wanda ko da ka canza waya zaka iya da wallet ɗinka. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake yin creating na wato Interlink wallet a cikin application na Interlink, wanda na manta ban yi muku bidiyo na nuna muku ba, sai yanzu na tuna na ce ban yi wa mutane na bidiyo ba yadda ake yin creating wallet a cikin Interlink. So muna nan muna jira, idan akwai wani sabon update da ya shigo shi ma za mu nuna muku insha Allah. Nan wajen browser ne. So wallet ɗin nasu dai gashi nan, za ku ganta kamar irin Trust Wallet ce ko irin su MetaMask. So haka dai wallet ɗin take. So gashi nan dai a taƙaice wannan shine yadda ake creating ɗin wallet na Interlink a cikin Interlink application. Sannan idan akwai wani sabon update kamar yadda na gaya muku, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku update. Idan sun turo KYC za mu yi KYC, za mu nuna yadda ake KYC da duk sauran abubuwa da ya kamata a cikin wannan application na Interlink.